Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan tsimin mai jego, tsimi wanda wadda ta haihu take so ta gyara jikinta za ta yi amfani da shi, wanda insha Allah in dai ta yi amfani da shi to jikinta zai gyaru, duk abubuwan da ta rasa za ta samu, sannan kuma jikinta zai dawo zamzam kamar wadda bata haihu ba. Zai ƙara mata abubuwa da yawa a jikinta idan mace ta yi amfani da wannan tsimin na mai jego kamar yadda za mu faɗa insha Allah. Wannan da kuke gani minan nas ne, kuma da shi ne ake haɗawa a sarrafa domin a haɗa wannan tsimin mai jego. To shi ne ake amfani da wannan tsimin mai jego ɗin. Wannan minan nas ne wanda ake ce masa mirtus da Turanci, da Hausa ne muke ce masa minan nas. Ga shi nan ana samun shi a ko'ina a Islamic Center, kuma yana da gayan tasiri da gayar muhimmanci wajen inganta lafiyar mace da ma namiji baki ɗaya. Idan za a haɗa tsimin mai jego ana neman minan nas kamar rabin gwangwani, sai a samu sassaƙen ɓaure kamar gwangwani ɗaya, sai a samu sassaƙen bagaruwa kamar gwangwani ɗaya, sai a samu kayan ƙamshi su ma kamar gwangwani ɗaya, mazarƙwaila za a iya samun kifi ɗaya. Idan aka samu waɗannan kayayyakin haɗi, mazarƙwaila, kayan ƙamshi, sassaƙen bagaruwa, sassaƙen ɓaure, minan nas, to su ne za a yi amfani da su a wannan haɗi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, idan aka haɗa waɗannan abubuwan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, mazarƙwaila, kayan ƙamshi, sassaƙen ɓaure, sassaƙen bagaruwa, minan nas, to su ne za a tafasa. In aka tafasa, wannan ana yin shi ne a sha kwana 4 ma. In aka same su aka tafasa su sosai suka tafasa, sai a sha da safe, da rana, da safe da dare za a sha kwana 4, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da dare, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da dare. Kin ga kenan za ki sa adadin ruwan da zai miki kwana 4 kenan, sai ki ajiye shi a firij yanda ba zai lalace ba. Insha Allah in dai kina amfani da wannan za ki samu abubuwan da kika rasa lokacin da kika haihu, za ki dawo da su cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.